Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa shirye-shirye sun gama yin nisa, kuma tsakanin watan Satumba da Oktoba na wannan shekara za ta fara ba wa ɗaliban Najeriya bashi domin biyan kuɗin makaranta a manyan jami'o'in ƙasar nan. Tsohon shugaban majalisar wakilai a zango na tara, Femi Gbajabiamila, ya sauka daga kujerar wakilcin da yake yi wa mutanen Surulere sakamakon shirinsa na yi wa shugaban ƙasa hidima a fadar Aso Rock matsayin shugaban ma'aikata. A yayin da gwamnatin jihar Kano ke cewa shataletalen gaban gidan gwamnati alamar gicciye ce, wato cross daga sama, kuma ginin ba shi da inganci, zai iya rushewa nan da shekara guda. A ciki da wajen gwamnatin an fara samun masu yi wa matakin rusau ɗin tofin alatsi ne saboda wuce makaɗi da rawa. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Tuna dai majalisa ta 10 ta kafu tare da fara aiki ka'in da na'in a yau Laraba bayan saba layar rantsuwa daga shugabanninta da aka yi tun a jiya Talata, wanda kuma gabanin haka, kamar yadda aka sani ne, an yi turna iya turna tare da tayar da jijiyar wuya tsakanin mabukata guraben shugabancin waɗannan majalisu guda biyu a matakin tarayya. Cikin wata sanarwar taya murna da tsohon mataimakin shugaban majalisar wakilai Ahmad Idris Wase ya fitar domin ƙarfafawa sabon shugaban wannan majalisa gwiwa, wato Honorable Tajuddin Abbas, ya fayyace cewa kada fa a ga baikensa dan ya gwada kwanji, domin shi yana mai ra'ayin cewa an yi ginin wannan maslaha ne bisa kuskure da son zuciya. Idris Wase, bayan yi wa sabon shugabansu da mataimakinsa Honorable Benjamin Kalu fatan alkhairi, ya kuma gode wa dukkanin waɗanda suka zaɓe shi da waɗanda ba su zaɓe shi ba da ma waɗanda suke tare da shi cikin wannan gwagwarmaya. Yana mai cewa hakan ya ƙara masa wani haske game da aikin da suke yi, wadda kuma daman shiga zaɓe a wajensa ba sabon abu bane, tunda karo na biyar kenan mutanensa na tura shi ya wakilce su a wannan can ba, kuma ya san duk zaɓen da ya amsa sunansa na zaɓe yana zuwa da nau'in nasa ƙalubalen. Honorable Wase ya tabbatar da cewa duk da sun samu bambancin ra'ayi shi da wasu 'yan uwa 'yan majalisa, amma hakan ba zai hana shi yin aiki kafaɗa da kafaɗa tare da su ba, domin duk inda aka je aka zo, ƙarshe ana haɗuwa waje guda domin yi wa ƙasa hidima da kuma tabbatar da sauke haƙƙin wakilci wajen kare dimokuraɗiyya. A don haka ya ce ya gode wa kowa da kowa, musamman shugaban ƙasa Bola Tinubu, wanda ya zame masa bangon dafawa a siyasance tun zamanin da suka yi ACN tare har zuwa yanzu. Wannan batu na Wase dai yana zuwa ne a gabar da masana ke hasashen irin jan aikin da ke gaban majalisa ta 10 masu alaƙa da ci gaban ƙasa da kuma murginawar demokuraɗiyya da ake takama da ita, kuma kasancewar majalisar turke na uku idan ka cire ɓangaren zartarwa da shari'a, tana taka muhimmiyar rawa da take shafar waɗancan ɓangarori biyu ta fuskar yin doka, wacce ita ce ruhin kundin tsarin mulki kuma littafin da kotunan suke takama da shi wajen yanke hukunce-hukunce, sai ko ɓangaren zartarwa, wanda shi ma majalisar tana da haƙƙi na bibiyar motsinsu kan yadda suke sarrafa kuɗaɗen al'umma a matakai daban-daban. Dalilin hakan ya sanya ake yin kiraye-kiraye kan canja salo daga ita wannan majalisa ta 10, ya zamana ta tsaya ka'in da na'in wajen sauke amanar wakilci, ba ringidi-ringidi ƙawancen binne talaka ko sanya shi a cikin aljihu ba tsakanin ɓangaren zartarwa da ita majalisar kenan. Kwatankwacin dai yadda wasu ke zargin majalisa ta tara da zamewa 'yar amshin shata wajen biye wa yarima tana shan kiɗa kan dukkanin buƙatun da tsohuwar gwamnatin ta zo da su, ko da kuwa sun saba da muradin al'umma. Kama daga kan majalisar dokoki ta ƙasa zuwa kan majalisun dokoki a jihohi, duka suna da nau'in aikin da ake jin shine jigo ko kuma babban lamarin da zai shiga ajandar su ta farko-farko, la'akari da buƙatuwar jama'a a kansa ko kuma muhimmancin sa ga fannin mulkin da gwamnatoci za su yi wa jama'ar. Al'amarin tsaro yana cikin ajandar farko-farko a matakin tarayya, ga batun motsewar tattalin arziki da kuma tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayayyaki a dalilin janye tallafin man fetur, sai ko batun bunƙasa cinikayya a cikin gida ta hanyar farfaɗo da masana'antu.
Masana'antun da suka durƙushe tsawon lokaci, musamman a yankin arewacin Najeriya, wanda wasu ke ganin cewa ko da iya waɗannan matsaloli 'yan majalisar suka ci nasarar warwarewa, talaka zai ƙirgari ba. A shirinmu da ya gabata dai an ji kalaman wasu daga cikin sabbin wakilan suna fayyace irin kamulu da yin wakilcin da za su yi wa talakawa a wannan zango, wanda wannan labari shine zai sauko da mu zuwa ga majalisun dokoki na jihohi da kuma jin ra'ayoyin waɗanda ake wakilta akan salo ko kamun ludayin abin da talakawan ke tsammani daga kunshin shugabannin da aka zaɓa. Alhaji Karami Jahun daga Jigawa yana ganin cewa zaɓen da aka yi wa Honorable Haruna Aliyu Ɗan Gyatin a matsayin sabon shugaban majalisar dokokin jihar abin a yaba ne.
Yau gashi ta tabbata, Right Honorable Haruna Aliyu Ɗan Gyatin ya zama ka a Jigawa. Allah mun gode ma. Mai girma gwamna Malam Umar Namadi Damo da Allah ya saka ma da alheri, haƙuri yayi rana. Dama wannan ranar muke jira kuma ta zo, Allah ya tabbatar. To saboda haka mun gode wa Allah, mun gode wa al'ummar Jigawa, mun gode wa dattijawan mu na Dutse Central masu ba da gudunmawa da duk lokacin da aka je musu da shawara sukan ba da kyakkyawar shawara ba ta munafunci ba.
Amma wasu na cewa fa sai da aka kai ruwa rana gabanin tabbatuwar majalisar, duba da yadda ba ma a yi bikin rantsar da shugabancin majalisar ba a lokacin da kowa yake yi.
Ai dama a can wayo ake mana, idan an ce gabar za a yi sai mun yi gabar, sai a juya a yi yamma.
To me ya kawo jan kafar kenan?
A'a, ai gaskiya ce ta tabbata. Mu mutane ne masu haƙuri, mutane ne masu amana, masu gaskiya. Wayo kuma ya ƙare a Jigawa. Allah Ubangiji ya kawo mana kyakkyawar Jigawa. Yanzu
za a ina kuke zargin ake waɗancan abubuwa?
Ai a sama da faɗi aka ɗora mu, kuma aka zame aka bar mu a ƙasa. Masu tafiya suka tsere, kowa ya kwashi nasa yi gaba, aka bar mu da ɓacin rai.
Su waye masu tafiya?
Mutane masu gasuwa wanda suka zo suka yi mutane wayo. Saboda haka mun gode wa Allah, mun gode wa al'ummar Jigawa, kuma mun gode wa mutane masu haƙuri. Right Honorable Haruna Aliyu Ɗangyatin, Allah ya ƙara ma daraja da kima. Allah Ubangiji ya baka haƙurin juriya na wannan abu da aka yi, kuma ka kula da al'ummar mu ka
Ina waccan batun kullalliyar da ake ganin kamar akwai ta tsakanin sabon gwamna da kuma tsohon gwamna?
A'a, shi tsohon gwamna ai shi ga aikinsa ya riga ya gama ya tafi. Abuja ba za ta zauni ba, Jigawa ta fi ƙarfin arzikin, saboda haka sai a nemi maɓoya a je can. An ce mana ma wai ya ɗau Amirul Haji, shine Amirul Haji, kuma har yanzu alhazai an kwashe alhazai amma an rasa Amirul Haji a Saudiya.
Alhaji Karami Jahun kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Kano ma dai tuni majalisar ta fara aiki a yau Laraba bayan rantsar da sabbin shugabanni a jiya, wanda bayan amincewa da buƙatar gwamna ta farko wajen naɗa masu taimaka masa wajen mutum 20, Sabiu Dalhatu mai igiya na Ibawa ya leƙo yana faɗin dole ne wakilan majalisar su taimaka wa gwamna cika alkawarin da ya yi wa talakawa ta hanyar dawo da batun faifan bidiyon dala.
Ina kira ga shugaban majalisa cewar su zo lallai lallai a zo a dawo da maganar faifan bidiyo na dala, a zo a jiya ta kwana, saboda wannan yana ɗaya daga cikin alkawarin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Amma abin da ya kamata ya al'ummar Kano kenan, ba aiki kawai za a fara gani ba tun da an rantsar da majalisa wanda su ne za su tallafa ya aikin.
Wannan ma yana ɗaya daga cikin aiki, saboda alƙawarwa ne wanda mutanen jihar Kano suka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf domin shi. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ma mutanen Kano alƙawarin cewar duk inda makakkiyar gwamnati ta baya ta zo ta saida musu kayan su, za su bi su su karɓo musu haƙƙin su, su da musu da shi. Sannan kuma ya musu alƙawari ya ga sanda ake saka dala a aljihu, zai kuma ƙoƙari ya ga taya aka yi ta fita.
Amma fa an ce fa har kawo yanzu fa babu sahihancin shi wannan faifan bidiyo, sun ce ma haɗi ne ma.
Malam Abba, wannan faifan dala an tantance shi a hukumomi na duniya da dama, sun tabbatar da cewa wannan abin ba haɗi ba ne. Sannan kuma mai girma Jafar Jafar ɗan kishin jihar Kano ai ya zo da Alkur'ani kadimi, me yasa ba a zo an rantse da shi ba? A sakamakon wancan kaga an yi amfani da ƙarfin gwamnati an cusawa majalisa ta tara kenan abin da ba shi ne ya kamata ba. To muna kira da wannan majalisa ta 10, insha Allah su fito su yi abin da ya kamata.
Kenan har yanzu al'ummar Kano dai ba a waiwayo gare su ba na aikin raya ƙasa.
Tun daga ranar da aka ce mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shiga ofis, tun daga nan jihar Kano ta ɗau seti, alamu suka caccanza ko ina, titina jihar Kano yayi haske, an kwato musu filayensu, ya je gidan ruwa, ya kai ya tafi makaranta ta kangararru. To kaga ai alhamdulillah.
Matashi Sabiu Dalhatu mai igiya na Ibawa ɗan Kwankwasiya a jam'iyyar NNPP jihar Kano. Kwankwasiyar da kamar yadda aka sani a wannan lokaci ta fara tunzura wasu daga cikin mutanen jihar, har ma wasu daga cikin jama'a ke ganin cewa akwai managartan ayyuka da aka yi a tsohuwar gwamnati, kuma komai lalacewa ba a cewa mutum 100% akan kuskure yake ba. Amma sai gwamnatin ta hauru sau baji ba gani irin na kan mai uwa da wabi, har ma take cewa ba gudu ba ja da baya a wannan aiki da aka fara na dawo da tasawirar jihar Kano. Abu mafi ciwo a wajen wasu daga cikin mutanen Kano shine yadda tun da fari gwamnatin ta fara aiwatar da wannan aikin rusau ba tare da bawa jama'ar da suke kasuwanci sanarwar cewar su kwashe kayayyakin su ba. Lamarin da ya janyo wasu matasa suka riƙa daka wawa da wawasu akan kayayyakin da ke cikin waɗannan shaguna wai da sunan ganima. Sai ko masu cirar roduna da ƙarafa da su ma ke cewa ta faɗi ga sassa.
Babban labari kuma da aka wayi gari da shi a yau shine yadda rusau ɗin ya biyo ta kan ginin nan na shataletalen gaban gidan gwamnati da wasu har a cikin gwamnatin ba iya baki ba ke cewa ya ƙawata birnin Kano kuma ta zama abar kwaikwayo a wajen takwarorin ta makwabtan jihohi. Amma sai aka wayi gari katafila mai hatimin Abba Gida Gida ta yi masa darar mikiya, gaba ɗaya an yi wa wajen raga-raga babu kyawun gani. Hatta waɗanda a baya suke tallata manufofin gwamnatin kuma suke mara mata baya a manufar rusau akan wuraren da aka ce fanar ba bisa ka'ida ba, dukkaninsu a shafukan sada zumunta sun haɗu akan yi wa wannan mataki tofin alatsi ne, suna yin tur da Allah wadai da yadda aka rushe wannan ginin shatale-tale wanda hatimi ne na tarihin jihar Kano bayan cikarta shekaru 50 da kafuwa, kuma sai da aikin ya samu sahalewar kwamitin dattawan Kano masu tsinkaye kafin fara aiwatar da shi. Ba ma wannan ba, wasu mahankalta na ganin cewa yin duba ga adadin miliyoyin kuɗaɗen da tsohuwar gwamnati ta kashe wajen assasa wannan waje kimanin naira miliyan 160 babbar asara ce wacce kuma talakawa da suke biyan haraji su ne za su ƙirga ta ko da a nan gaba idan an zo sabunta wannan shatale-tale. Alhaji Salihu Tanko ya kasai, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano ne ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP, ya ce duk da sun yi wa gwamnatin fatan alkhairi, hakan ba zai hana su gaya mata gaskiya ba komai ɗaci.
Ba laifi ba ne idan aka gyara barna inda barnar take, amma a ba a dinga yi ana aunawa, ana amfani da hankali da lissafi shine ya kamata. Wannan roundabout da aka zo aka tura shi, an gina shi ne domin Kano ta cika shekara 50 da kafuwa aka gina shi, kamar yadda muke da na Silver Jubilee wanda aka yi shi har yanzu yana nan da ya zama abin tarihi, aka zo aka yi wannan. Kuma abu ne da aka ɗebi kuɗin al'ummar jihar Kano aka gina shi, kuma ginin ya zo ya bada sha'awa, ya zama abin tarihi yadda aka gina da ƙofofin Kano da akwai ma'ana a gina shi, ba da ka aka gina shi ba. Amma ba wata hujja da za a bayar da za a ce za a rushe wannan abin, ba wata hujja ba ce da ta wuce kawai don wata gwamnati da baka shiri da ita ko baka so ta yi ka zo ka rushe shi. Ka gani, wannan ba daidai bane, kuskure ne. Domin yadda suke faɗa cewa wai yana kawo haɗari, yana kawo gosulo, an zo an yi shi a daidai ƙofar Government House, wannan ba hujja ba ce. A ina ne yanzu ba a haɗari a Kano? Idan ƙarfe 5 ta zuwa 6, duk inda ka zagaya a Kano gosulo ne. A ce a warware wannan matsalar mana. Da akwai wajen da yake tara gosulo ma yanzu da yake cin rai kamar junction din underpass ɗin Kabuga, ga underpass a wajen, ga traffic light, ga karota, amma duk da haka duk wanda yake bin hanyar nan ya ga yadda ake cunkoso a Kano. To shi ma sai mu ce a je a rushe ta, ba za a kawo matsalar gosulon ba sai a ta rushe rushe. Wannan ba hujja ba ce kuma ba daidai ba ne. Abin ya so samun rai saboda da akwai waɗanda rushe rushen da aka yi wanda mun yadda, kamar na makarantu wanda aka yi ba daidai ba, ba aibu. Amma ko na Daula Hotel nan da aka yi kuskure ne, saboda Daula PPP arrangement ne. Duk wanda ya san gwamnati ya san PPP. In ma za ka yi kana da wani abu a kai, sai ka kirawo dan kwangila ko wanda aka ba, wanda ya sa hannun jari, a duba takardu, a duba agreement, ka gani me aka ba gwamnati haƙƙinta, ka gani idan an zalunci gwamnati a review, amma ba ka je ka rushe. Saboda haka muna masa fatan alheri, duk dan Kano yana so gwamnatin Kano ta ci gaba, amma gaskiya wannan abubuwan da aka ɗauko, ni na ganin da kurakurai a cikin wasu daga ciki, kuma ya kamata ya tsaya a duba su domin al'ummar jihar Kano. An ce wai za a zo a sake gina wani sabo, sai a sake ɗiban kuɗin gwamnatin jihar Kano a zo a sake gina wani sabo, bacin wannan ba abin da ya same shi. Haka ai ba daidai bane. Wannan kuɗin da za a je a ɗauka miliyan 10, miliyan 50, miliyan 100 a sake gina sabo, idan ka saka shi a harkar ilimi ko harkar wani ɓangare, ba za a samu ci gaba ba.
Alhaji Salihu Tanko ya kasai kenan, ɗawisin Kano, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar PRP. Su kansu mabiya tsohuwar gwamnatin Gandujiya a jam'iyyar APC da suke da imanin cewa ko shakka babu sun san an yi aika-aika a gwamnatin baya bayan aikin ƙwarai, amma dai babu inda barna irin wannan take zama gyara, kuma talakawan da suke murna da hakan su jira nasu lokacin na ƙirga asara ta inda ba su yi tsammani ba, kamar yadda Salisu Ahmad Babace diyar Fero ke shaidawa duniya.
Inda gyara ya dace a yi aka gyara, to daidai ne, amma a cikin aika aikan kuma inda wani gyaran kuma ya taso wanda zai zama illa ga jiha da jama'a, to fa a duba a yi amfani da hikima. Na baya bayan nan dai shine wannan rusa shataletalen gidan gwamna wanda aka yi, wanda a gani na wannan haka din bai dace ba.
Ba ma ta kasuwanni da shagunan da aka yi kake ba, iya ta abin da shafi gidan gwamnati.
Wannan su suka san dalilin da isa suke rusawa, tunda sun ce wuri ne da aka bayar ba akan ka'ida ba. Shi din ma muna so dan Allah waɗanda suka karɓi shaguna a nan su ba laifinsu, to da haka a taimaka musu.
Amma laifin na waye?
A'a, ba maganan ai laifi ake nema yanzu ba. Yanzu shataletalen gidan gwamna yanzu da aka rusa, saboda Allah gwamna ne ya ba wa kansa ko wani shafaffe da mai aka ba?
Ana ganin kamar yana kara hanya, wanda yake tuƙi a wajen baya hango me a gaban shi. To kaga wala Allah za a iya samun hatsari a wajen.
To, To in dai tunanin haka ne, to ni ina ganin duk abin da ma za a yi a nan wurin, misali shi gwamna da yake cewa an bar mishi basussuka kuma yana tunanin ta inda zai samu kuɗi ya biya. To wannan rushe-rushen da aka yi, musamman shi wancan, ba wani kuɗi za.
Sake zuwa a gina ba.
Amma ga misali
wasu ma shataletalolin da aka yi ba wannan kaɗai ba ne. Shikenan mun ta gina shatale-tale.
Amma ga misali, ana ganin al'ummar Kano ne kamar suka aminta da hakan, tunda da haka yi yaƙin neman zaɓe kuma suka ba shi dama.
Eh, haka ne. To ai shi yasa muka ce in ya zo wannan aikin gyaran ya yi amfani da hikima, dan shi ma shekara 4 kawai zai ya bar mulki.
Honorable Salisu Ahmad Baba Cediyar Fero kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar birnin Kano a jam'iyyar APC. Ɗan siyasa an ce sai ɗan siyasa. Masu marawa gwamnatin baya kan wannan rusau, kamar yadda kuka ji, sowa suke suna murna cewa lallai ana aiki. Wasu ma a shafukan sada zumunta cewa suke har yanzu fa a matakin rushe-rushe suke, ba a zo shafin tsige-tsige da ɗaure-ɗaure ba. A don haka a karɓa da haƙuri. Ibrahim Mu'azzam Sanata ya leƙo yana faɗin cewa tasu fa ba irin ta su wancaninka ba ce.
Gwamnati ta mutane masu hankali, masu aiki da ilimi, ta sha bamban da gwamnatin 'yan awon igiya. Ya kamata a ce gari kamar Kano a zuwa irin wannan shataletalen, ba Italiya ba, ba Isra'ila ba, a ce an bashi ya ci gaba da gudana. Lalle wannan kadai ya isa ya sa mana alamar tambaya a da mu. Sannan abu na gaba, akwai cunkoso da wannan shataletalen yake haifarwa. Duk mai bin gaban gidan gwamnati ya sanya gidan gwamnati yake kafin haka, ya sanya yake bayan haka. Sannan jami'an tsaron da suke zaune a ƙofar gidan gwamnati suna da matsalar cewa mutum yana iya tawa ba sa gane shi har sai ya zo kusa da su. Idan wani mugu mai wata manufa zai iya zuwa kenan, cikin sauƙi zai iya cimma manufarsa.
Amma me isa kullum ku kuke ƙoƙarin a gyara barna da barna?
Ai ba magana gyara barna da barna bace. Ya ishe ka gari kamar Kano, garin tarbiyya, a ce shatale-talen ya zama gurin da za a haɗa a ringa rawa, baƙi su taso daga gari gari su zo su haɗa gun. Wani ma zai iya zuwa da sunan ya zo nishaɗi da shaƙatawa a ƙofar gidan gwamnati, ya jira wani babban ya zo don ya zartar da bakan manufarsa.
Amma me isa su al'ummar da kuke mulka suna cewa wayar da kai kawai aka zo aka ɗauki dukiyar al'umma ana rusa ta, kuma a ce za a sake ɗauko dukiyar al'umma a zo a gina?
Kar fa ka manta, a garin nan aka fitar da kuɗi naira miliyan 500 don a soke sunan Kwankwasiya kaɗai. Balle wannan gwamnatin da injiniya ne fa yake mulkin garin nan. Injiniyoyi kuma sun tabbatar da cewa wannan ginin nan da shekarar 2024 shi da kansa zai faɗi ko ba a rushe shi ba.
Nan da shekara
Nan da shekara ɗaya tal da kansa zai faɗi in ba a rushe shi ba.
Amma me ya janyo zai faɗi?
Saboda irin ginin da aka yi da kuma foundation ɗin da aka sa masa rashin quality.
Ibrahim Mu'azzam Sanata kenan, sakataren ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum a jihar Kano. Sai dai yana wannan lafazi ne a gabar da Sale Kala Kawo ke cewa duk mai hankali ya san cewa rushe wannan shatale-tale ya fita daga aikin hankali.
Wannan roundabout din a ƙasar Faransa akwai jihar da aka gina irin wannan roundabout din, yana nan sun bar shi a matsayin tarihi, kuma mutane suna zuwa yawon buɗe ido. A ƙasar Oman akwai jihar da aka gina irin wannan roundabout din, gwamnati ta ƙyale shi kuma ya zama abin tarihi. Sannan wannan roundabout din gwamnatin Kano ta gina shi ne a lokacin da ta cika shekara 50, aka yi shi a matsayin gudunmawa ko kuma guziri ko kuma abin tarihi na gwamnatin Kano ta cika shekara 50, kamar yadda marigayi sarkin Kano Ado Bayero i bikin cikarsa shekara 50 a lokacin yana raye akan mulki. Banda wannan, 'yar Kano ce ta zana wannan roundabout din kyauta, shi kuma ta zana shi ne gudunmawar da za ta baiwa jiharta domin tana cikin waɗanda suka iya zane a duniya. Sannan akwai manya-manyan kafafen yaɗa labarai, musamman talabijin, wajen guda biyar wanda suka ɗauki wannan roundabout ɗin suka sa a background ɗin wani program da suke gabatarwa. Abu na gaba kuma shine roundabout ɗin nan an yi shi da zanen tambarin gidan sarki, shi sa aka yi shi makuba makuba, wanda ike tuna tarihin abin da magabatanmu suka bari. Amma yau a cikin gyara da gwamnatin jihar Kano take yi ƙarƙashin injiniya Abba Kabiru Yusuf, yau roundabout ɗin nan ya hau kan gyaran da gwamnatin Kano take yi. To mai girma gwamna, abin da muke zargi, tunda gwamna wanda ya tafi ya mallaka wa kansa wannan roundabout ɗin ko iyalinsa, gadar Hotoro ma a tsananta bincike akan wannan gada ta Dangi da gadar Bokabo da gadar Sabon Titi, ina ganin duk sun shiga kadarar mai girma gwamna. Saboda haka a gaggauta zuwa a kau da waɗannan manyan gadodin da mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yi, amma kar a taɓa gadar Bata, domin wannan gadar Batar injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi bai saba mallaka wa iyalinsa irin waɗannan ayyuka ba. Kila wannan shi na al'ummar jihar Kano ne, su a bar musu ci gaba da amfani da su. Amma dai waɗannan tunda sun ratso akan dukiyar 'ya'yan mai girma gwamna, su ma aje yanda aka rushe wannan roundabout ɗin da aka yi, su ma aje a taɓa su. Shine kawai abin da za a yi wa al'ummar jihar Kano, kuma aiki yana kyau, Kanawa na godiya.
Matashi Sale Kala Kawo, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Sai dai ba iya 'yan siyasar ciki da wajen Kano ba, hatta masu koke da muryar talaka irin su Comrade Isha Gandun Albasa suna ganin cewa lallai gwamnatin Kano ta fara barin jaki tana dukan taiki.
Wannan rusau da gwamnati ta yi a wannan gabar ba shine abin da al'ummar jihar Kano take buƙata ba, kuma ba shine abin da yake damun al'ummar jihar Kano ba. Ya kamata gwamnati ta canza tunani akan wannan tsari.
Akwai abubuwan da ya kamata a ce gwamnati su tafi kalla fiye da rushe wannan ɓangaren, musamman hanyoyi da suka cushe na kasuwanninmu da gine-gine da aka yi a ɓangaren hanyoyin ruwa. Waɗannan sun fi alfanu fiye da rushe wannan wajen. Sannan kuɗin da za ka narka ka gyara wannan wajen, ya kamata a ce ka ɗauki wannan kuɗin ka je ka kai shi, musamman yanayi da ake ciki na faɗuwar qualifying da yara suka yi, ka je ka biya wa yara kuɗin qualifying, sai suka fi buƙata fiye da wannan. Ka tafi ka ɗau wannan kuɗin ka je ka rage wa mutane raɗaɗi da suke fama da shi a wannan gaba ta cire tallafin man fetur, ya fi ka zo ka narkar da kuɗin a wannan ɓangaren.
Amma wasu na cewa wai kamar ana ganin kamar gwamnatin a baya ta rushe can ta rushe can, wala Allah shi yasa ta ƙara rushe nan ɓangaren ɗin ma, tunda dai batu ake na aiki ko kuma dawo da jihar Kano hayyacinta.
Wannan ai zaka iya cewa asarar dukiyar talakawan jihar Kano kai. Ka yi asarar dukiyar ne, akwai gurin da ya kamata ka kai wannan dukiyar ba wannan ɓangaren ba.
Ana zargin kamar na wasu kawai da take rushewa, wala Allah shi yasa wannan karan ma domin ta nuna wa al'umma cewa fa aikin ta zo yi jihar.
To ai babban abin da al'umma za su fara tunani, kada gwamnatin nan ta zo da wani gilli ne ko kuma tana yi ne dan abin da ta yi ramuwar gayya ko kuma abin da waccan gwamnati ta yi na rushe Kwankwasiya da sauransu, ita ma take ƙoƙarinta duk wani wuri da za ta yi ta zo ta rushe don ta kauda lissafin waɗannan gwamnatocin da suka gabata. Kaga kuwa gwamnati da ramuwar gayya ba za ta haifar wa da dukiyar talakawan jihar Kano ɗa mai ido ba. Zai kasance cewa duk gwamnan da ya zo idan kan aiki yana so ya rushe ka ko ya rushe tarihin ka, shi ma zai riƙa zuwa yana asarar dukiyar talakawan jihar Kano, yana rusa wannan aikin da kai. Kaga mai gari ya waya, talaka ne yake asara, talakan jihar Kano.
Kamar Isha Gandun Albasa kenan, guda cikin masu fafutuka akan haƙoƙin talakan jihar Kano. Yadda wannan lamari ya ɗauki zafi ya sanya maka ga dacewar danganawa da kusoshin gwamnatin masu tasirin faɗa a ji, wato sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wanda baya ga tsokaci kan rushe-rushen da suke tsaka da yi, ya ce ya kamata jama'a fa su fahimci cewa wannan ginin shatale-tale yana da wata alama mai muni ga Hausa Fulani da ke takama da musulunci.
To shi babban shatale-tale da yake a ƙofar gidan gwamnati, daga farko dai wannan shatale-tale sai ya kasance yana kare masu amfani da titi daga ganin me yake tahowa, me yake wucewa. Ya zo ya yi gingiringin a wajen. Na biyu kuma, idan ka ɗauki wannan drone, jirgi wanda yake sarrafa kansa da kansa, ka harba shi ya ɗauko maka hoto daga sama. Jihar Kano kashi 99.9 namu, in ma ba kashi 100 ba, dukkaninmu musulmi ne. Ƙofar gidan gwamnati ba za ka je ka yi alamar cross ƙato ba. Idan ka ɗauki hoton wannan abin da aka yi a sama, daga sama, cross ne ƙato. Mu kuma a tarbiyyar mu malamai sun gaya mana cewa shugabanmu, shugaba Sayyidina Rasulullahi, ko tsinke ne ya ga ya ratsa ɗaya sun yi alama wannan cross ɗin, yana ware su. To wannan ka je ka ɗauki hotonsa daga sama, cross ne ƙato. To a ƙofar gidan gwamnatin
To suna ganin al'umma tunda su ba sa tashi sama, da ƙasa suke, ba sa ganin shi a wannan yanayi, me isa za a kalle shi ta wannan fuska?
To jirage kuma da suke tahowa, hoton jihar, duk yanzu hoton jihar Kano da za a ɗauka, akwai maka makan cross guda biyu a jihar Kano, maka maka da na ƙofar gidan gwamnati da na interchange ɗin nan na Hotoro. Akwai Muhammadu Buhari interchange a Hotoro, wannan gada saman da aka shi ma ka je ka ɗauko ta daga sama, katoton cross ne. Kuma Allah da muna nan muna da shiri, za a warware cross ɗin, za a gyara. Duk wanda zai ce an je an yi gini a masallaci, cikin masallaci ko a cikin makaranta ko a asibiti, ya nuna cewa daidai aka yi, kaga wannan kamata ya kai shi asibiti, ba shi da lafiya.
To za a biya su diyya tunda an ƙwace an rushe?
Idan gwamnati ta karɓi wurinka domin ta yi abubuwa na ci gaban al'umma, kana da haƙƙi na diya. Amma idan kai ne ka shiga wurin gwamnati ka je kai gini, gwamnati ta karɓe kayanta, me yasa zaka zo ka nemi diya?
Ko da gwamnatin ce ta baka izini a baya?
Ai gwamnati ba wanda ta ba izini.
In su kakab da kuka gano waɗanda ake rushewa, babu wanda yake da izini na zuwa ya gina?
Wato abin da nake so ku gane, al'umma kuma su gane, waɗannan wurare duk da aka yi na wannan rashin arziki, rashin daraja, su jami'an gwamnati su suka raba wa kansu, suka sayarwa da kansu. Duk wanda ya saya a wajen su ya saya, ba a wajen gwamnati ya saya ba. Saboda haka wanda ya je ya siyan maka da contraband, kai wajen su zaka koma ka je ka nemi ya biya ka kuɗin ka. Saboda duk wanda ya sayi wuri a wajen waɗannan jami'an gwamnatin da daman kansu suka raba.
Ka ce yanzu aka fara wannan aikin saboda gwamnati tana da kadarori a wasu jihohi da suke wajen Kano. Menene ya janyo wannan bankaɗa kuma?
Shikenan saboda an ce mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf an zaɓe shi gwamnan Kano, shikenan abin da yake a cikin Kano kurin zai kula da shi. Ai duk abin da ke mallakar Kano ko a wace duniya yake, inda an ce mallakar jihar Kano ne, ya dawo ƙarƙashin hakkinsa, kuma ya yi rantsuwa zai kare wannan amanar. Saboda haka a birnin Lagos ne, a birnin Kaduna ne, a birnin Abuja ne, a ko ina ne a duniya, ko da a Saudi Arabia ne ko a Ingila ko a America, aka ci ga wata kadara ta jihar Kano ta dawo ƙarƙashin amanarsa, kuma zai kare wannan amana. Waɗanda suka sayarwa da kansu su kwana da shiri, sun sayi Sun sayi banza, domin mai girma gwamna zai bibiya, za a karɓe waɗannan kadarori, za a dawo da al'ummar jihar Kano arzikinsu.
Su ma can jihohin wajen jihar Kano zuwa za ku yi daga tafila a rusau ɗin, ko za dai a ƙwace ne kawai su dawo ƙarƙashi?
Idan wuri na gwamnati aka saya aka rushe, ko me aka gina za mu tashi abin da aka gina. Idan an saya ana amfani da shi a yanda yake, za mu karɓi, za mu duba wannan ciki. Akasarin cinikin na fa ganganci, kuɗin ma ba a biya, receipt ake bayarwa. Zai ka ɗauki account ɗin gwamnatin nan duka, kai ta bibiya, kai ta bibiya, kaga ina wannan kuɗin suka shiga, ba za ka gani ba. Amma ga receipt an bayar, an ba da receipt, an biya kaza, kuma a siyar a wulakance. Abinda za a sayar da shi biliyoyi, a sayar da shi yan miliyoyi yan kaɗan, kuma a ƙi biyan kuɗin, kuma a ba da takardu, kuma a ce an siya. A ina ake wannan? A gaba gaba muke.
Dakta Abdullahi Baffa Bichi kenan, sakataren gwamnatin jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.